A yayin da a daidai wannan lokaci da aka gudanar da aikin hajjin bana, wanda alhazai suka gudanar da tsayuwar Arfa, wanda daga bisani washegarin tsayuwar Arfa al'ummar musulmi suka gudanar da sallar aiki, suka gudanar da babbar sallah sakamakon tsayuwar aikin hajji da aka yi, wanda tun kafin a tafi aikin hajji dai da za a tafi aikin hajjin aka samu wasu daga cikin malamai suke, musamman ɓangaren malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala, aka samu wasu suke da'awar cewa ba dole ba ne don in mutum ya tafi aikin hajji ba lalle ba ne wai sai ya je ya ba lalle ba ne sai ya tafi ya yi ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda asali ma da yawa daga cikin malaman Wahabiyyan ma suka tafi akan cewa ba ma haramun ne ma mutum ya ce wai kai tsaye ya ƙudirce a zuciyarsa wai ya tafi ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai ziyarar masallaci, wanda aka samu malamai da dama, musamman ɓangaren ragowar malaman wanda ba na Wahabiyya ba, suka ƙalubalanci malaman Izalan da suke wannan furucin, da suka ce wannan magana sam da suke sam ba daidai ba ce ba, hasali ma ƙoƙarin cusa mutane ba ƙoƙarin rage wa mutane darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ko ma ta kai ga ana ƙoƙarin nuna ƙiyayya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda malaman suka bayyana cewa kafin duniya duk tun daga lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa kan tabi'ai, zuwa kan tabi'i tabi'ina da sauran magabata na ƙwarai duk da suka wuce, babu wani wanda aka samu ya bayyana cewa kada a je ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai babban malamin Wahabiyya Izala Ibn Taymiyyah shi kaɗai ya tafi akan haka. Bayan shi ba a samu wani malami ko a sahabi ko a sahabbai ko a tabi'u tabi'ina da suka ce kada a mutum ya tashi da niyyar cewa zai je Madina dan ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an yi haka haramun ba ne ba, ba a samu ba. Wannan gurguwar fahimta ce ta malaman Wahabiyya, wanda a yanzu haka kuma bayan an idar an gama aikin hajji an yi sallah, da zuwa lokaci kaɗan za a fara alhazai za su fara zuwa Madina don ziyara ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda a wannan lokacin aka ƙara samun wasu daga cikin dai malaman Wahabiyya suke cewa in mutum ya ga dama ma tun da ya gama aikin hajjin zai iya tahowa gidan abinsa, ba sai ya ce zai je Madina ba, ba sai ya yi ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Inda shehin malamin, babban shehin malamin addinin Musulunci na garin Kano, wato a Sheikh Zubairu Madiga Kano, ya fito ya ƙara gargaɗa al'ummar musulmi akan illar da take cikin wannan abu da wasu daga cikin malaman Wahabiyya suke gaya wa mutane cewa ba sai sun je ziyara Annabi ba. Hasali ma wasu, kamar yacce muka faɗa a farko, sun ce ka ƙudurce akan ka za ka je Madina ne dan ka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama haramun ne. Shehin malamin ya bayyana cewa duk wanda ya ƙudurce a ransa zai je inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, kuma ba dan kawai ba dan a ransa zai ziyarci Annabi ba, babu maganar ya ziyarci Annabi a ransa, to wannan shine babban zalunci da ƙiyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran maganganun da shehin malamin ya kawo. Kuma shehin malamin ya kawo hujjoji da yawa da suke nuna cewa lallai al'umma fa su guji irin waɗannan malaman da suke ƙoƙarin sa musu wannan a rai don rage kima da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama a ransa. Insha Allah yanzu za mu haɗa ku da babban shehin malamin Shehu Zubairu Madigawa Kano a ji cikakken bayaninsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yana daga cikin babban jafa'i mutum ya nufi wurin da manzan Allah yake, a ce ya nufi wani abu a wajen ba manzan Allah ba. To wannan babu jafa'i ga ɗan adam, babu wauta da jahilci ga ɗan adam irin wato Yin wannan aiki a ce wurin da manzon Allah yake da kansa alaihi salawatu rabbihi wa salamuhu, shugaban halitta Allah baki ɗaya kakaf, wanda shi Allah yake duba a cikin halittarsa, amma a ce mutum ya nufi wurin da yake, ya nufi wani abu a wurin ba shi ba, wannan ya tabbata wato azzalimi wanda ya kai matuƙa a cikin jahilci, wanda ya kai matuƙa a cikin jafa'i, ya yi jafa'i a cikin wannan hadara wai take hadara muƙaddasa. Domin kuwa Madinatul Rasul, Almadinatul Munawwara, wurin da manzo Allah yake kwance da zatinsa mai girma da sharifin zatinsa muƙaddasi yake kwance a gurin, sannan kuma yake nan tangaran da rayuwarsa, tare da dai akwai a Arabu alladina hum ashaddu kufran wa nifaqan, mutanen Najadu, wanda kullum suna abbar manzon Allah da sunan matacce, matacce, wal iyazu billahi. Wannan ba ƙaramin sabawa Allah ba ne, wannan ba ƙaramin keta littafin Allah ba ne, domin wato Ubangiji tabaraka ta'ala shi da kansa yake cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal haya'un walakin la tash'uruna. Kada ku kuskura ku gaya waɗanda wato aka kashe su a cikin tafarkin Allah, kar ku gaya musu sunan matattu. A'a, Ubangiji ce a haya'un, rayayyu ne, ba ku sani ba ne, jahilai ne ku, ba ku sani ba ne, ba ku san cewa cikin rayuwa suke wadda ita ce hakikar rayuwa da ta fita ku ba. Sannan kuma har yau ba ma ku ce ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wala tasibanna alladina wato qutilu fi sabilillah, wala tasibanna alladina wato wala tasibanna alladina qutilu fi sabilillah amwatan. Kada ka taba zatan wanda aka kashe shi a cikin tafarkin Allah, kada ka taba zaton su wato matattu, ba wai ka ce ba ma, ka yi zaton matattu ne. Allah ya hana, Allah ya hana. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar musu da siffar rayuwa a cikin halin zaman su a barzahu. To manzon Allah kuwa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine wato ƙoƙuwar shahidi, bayan kasancewarsa sayyidul anbiya wal mursalina, bayan kasancewarsa na farkon muhajirai, kuma shine kuma shahidi wanda yake wato lamba farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin abin da Imam Bukhari ya ruwaita cewar wato ma zalat ukulatu Khaybar tu'awiduni wa hadha awanu wajadtun qida abhuri min dalika summi. Yace abin da naci a Haibara wanda kafirai suka samun a cikin wato wannan karfata ta akuya dan su kashe ni, a cikin wannan aiki na wani ɗaukaka addinin Allah, abin da suka samun a wannan karfata ta akuya bai gushe bai ne min kai komo a cikin wato makogwaro na, a cikin wuyana, ina jin sa yana kaiwa da komowa. To yanzu kam na ji ya tsinke jijiyar rayuwata. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan ya faɗi shi ne lokacin da zai wafati. Sai da Aisha take gaya mana, Allah ya ƙara mata yadda, ashe kenan shi ma manzo Allah alaihi salatu wassalamu shahada yayi da wannan wato abin da kafirai suka yi masa alaihi salatu rabbi wassalamu. Ta wannan kawai, idan baka san rayuwar manzo Allah ta kuma to ta wannan, to wato ya wajaba ya ga dukkan wanda yake mai wani koyaya sani yake a cikin ilimi, to ya wajaba gare shi san cewar manzon Allah yana da rayuwa aƙalla irin ta shahidai wanda Allah ya hana a ce masu matattu, wanda kullum kuma aka samu su wannan firka ta mutanen Najadu kullum suna abbara shi da sunan matacce, matacce, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wanda ya ce da manzon Allah matacce, wallahi wallahi kansa ya faɗa ba annabi ba. Saboda haka manzon Allah yana nan, Allah ya hana, ya tsare ƙasa, babu abin da za ta yi gangar jikinsa. Inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i. Allah ya hana ƙasa cin jikin annabawa. Sannan kuma ta tabbata manzo Allah ko ba kowace rayuwa yana nan yana rayuwar shuhada'u. Sannan kuma bayan hakan nan, idan darajojin annabawa sun tabbata a cikin manzon Allah, Mun san rayuwar annabawa a cikin kabarinsu, ko ba komai hadisi sahihi na annabi na labarin Annabi Musa da manzo Allah yake gaya mana, marartu ala Musa inda al-Kasib al-Ahmar wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi. Annabi kake cewa matace, ka ɗauke shi gawa, shi yasa ba za ka waiwaye shi ba, ba za ka je Madina saboda shi ba. Me wannan da'awa ya halaka. Bayan da za a yi ga manzan Allah a guri, ka nufi wani abu a gurin ba shi ba, sannan ku daidaita da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina kira ga mutanenmu, 'yan uwanmu masu wanda suke masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi da gaske, ku dage, ku kankame lamarin annabi da jin manzan Allah da jin girman manzan Allah da soyayyan nan wanda Yahudawa suke ta aiki a cikin musulmi, sai sun kassara ta, sai sun dakushe jin annabi a ranmu da jin girmansa. Wannan aikin su kenan, yanda wato Shehu Yusuf Nabahani yake faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, laqad darrabu min shiddatil kufri waldahum ala bughdihi min hina shurbihim darra. Tun suna baiwa 'ya'yansu nono suke kuma haɗa musu da ƙiyayyar manzo Allah, suna shayar da su ita. Tun daga haihuwar yaro ake koya masa ƙin annabi. To irin wannan abin ya shigo da wata riga cikin musulunci, sai an sassaƙe maka jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jin nauyinsa da ƙaunarsa a rai. A irin wannan ne za ka ji ana tambaya ka, ka kawo hujja a cikin cewar a so annabi. Wanda ya tambaye ka wannan, ka ce a'a, ya dai tambaye ka, ka kawo masa hujja akan musulunci ka cokan baki ɗaya, amma ba wai san annabi ba. Domin in dai da musulunci da imani, to ba a tambayar hujja akan a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake neman wannan ya nemi imani, ya nemi musulunci, dan ba shi da su. Ina fata Allah ya mana muwafaka. Yan uwa, mu kula da manzon Allah sosai, mu riƙe soyayyar nan tasa da jin nauyinsa da girmama shi da dubansa a cikin komai. Ko me kake yi, ko sallah kake yi, ka dinga hararo wanda ya zo maka da sallar nan kamar yadda aka shar'anta maka, haka gaishe shi a cikin sallar: assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan har yin wannan shirka ne, to sai mu ce in ce ko Allah ne koyar da shirkar, manzo Allah ne koyar da shirka kenan ko? Saboda haka ina mana tambihi, yan uwa, mu kula dan annabi, mu kuma faɗakar da 'yan uwanmu da kyan gaske. Su dai sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda akan haka suke, musamman suke rige-rigen abubuwa domin neman yaddar manzon Allah. Kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum nawbata Aisha yabtaguna bizalika mardata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Abubuwa da yawa sahabbai suna yi, suna neman yaddar manzon Allah, domin sun san yaddar Allah da manzon Allah abu ɗaya ce. Haka Ubangiji kansa shi ya kaɗaita, wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu. Saboda haka duk wanda ya tashi zai tafi Madina, ya je saboda manzon Allah, ya gaida manzan Allah, ya jinjina wa manzan Allah, ya je dan ƙaunarsa da annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan wani abu ba shi bai biyo tabi'i. Masallaci ne abin, ƙuburu shuhada'i ne abin, sauran mashahidu ne da ma'ahidu da wurare su kuma su wani ne su biyo bayan ziyara. Mu fa ba kabari muke zuwa ziyarta ba, ba kabarin manzan Allah muke zuwa ziyarta ba, a'a, muna zuwa ziyartar manzan Allah ne. Domin manzan Allah a cikin ɗakinsa yake, alaihi salawatu rabbihi wa salamu. Ina fata Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, ya karfafe mu, ya kunna mana wannan ruhi na soyayya dan albarkar manzo Allah, ya kuma tsare mu daga dukkan abin da zai bice wannan wutar ta soyayya a cikin zuciyarmu. Ina fatan wannan ta isa ta gamsar. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, al'umma, an saurari Shehu Zubairu Madiga Kano a yayin da ya fito ya mai da zazzafan martani tare da rushe da'awar wasu daga cikin malaman Wahabiya Izala da suke haramta zuwa ziyartar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da an ji shehu malamin ya ce kawo hujjoji da dama da yake nuna cewa lallai mutum ya sa a ransa zai ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin da ya fi.
Kada wani mai mahaluki ya ɗau irin wannan fatawa wacce malamin ya tabbatar da gurguwar fatawa ce ba mai matuƙar illa, ka ce za ka je inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba tare da wai ka ziyarce shi a ka sa za ka ma ziyarce shi a ranka ba. Malamin ya tabbatar da cewa wannan babban illa ne, ba ƙaramin abu ba ne ba. A kwanan nan ma, magana ta gaskiya, mun ci babban malamin Wahabiya Salafiya Izala, wato Malam Musa Lukuwa, shi ma ya fito ya yi wannan da'awar, idan da malamin ya fito ya bayyana hujjojinsa, inda ya tabbatar da duniya cewa wai ba a ɗaukar ƙafa a mutum ya ɗaukar ƙafa ya takanas ta Kano ko daga inda dai mutum yake tafi garin Madina da niyyar wai zai ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da malamin ya ce wannan haramun ne, ba daidai ba ne ba. Da malamin ya ce sai dai ka ce za ka ziyarci masallacin Annabi. In ka je ka ziyarci masallacin Annabi, to shine, to in ka so za ka iya biya ƙarasawa ka ziyarci Annabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Amma ka ce wai a'a, kai karan kanka kawai kai ka je ne dan ziyarar Annabi, wannan haramun ne. Haka malamin ya faɗa, ya yi suka sosai, inda kuma malamai da yawa wanda malamin ya kawo hujjoji duk daga cikin littattafan Ibn Taymiyya. Kuma an ji yacce malamai daban-daban suka faɗa cewa Ibn Taymiyya shi kaɗai ne duk a cikin malamai waɗanda suka gabata, shi kaɗai ne aka samu wanda ya tafi akan cewa ya zo da fahimta cewa kada a je ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallama. In banda Ibn Taymiyya, tun daga kan sahabban Annabi zuwa kan tabi'ai su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmadu bin Hanbali, ka zo kan tabi'u tabi'ina har izuwa kan ma malaman da suka yi zamani da Ibn Taymiyya, ba a samu wani malami da ya zo da irin wannan fahimta ya ce kada a je a mutum ya ɗau kafa ya je ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Babu wannan malamin. Malamai kuma sun ba da challenge in an akwai wani malami da ya irin wannan da'awar ta Ibn Taymiyya a kawo. Saboda haka shi kaɗai ne. To mu kuma a nan muna gani in dai haka ne, ko ƙuri'a aka ce za a yi a cikin mutum huɗu, aka samu mutum uku sun tafi a kan fahimta ɗaya, mutum ɗaya ne ya buɗe, kaga ba za a ɗau maganar wannan mutum ɗayan ba. Ba za a bi mutum ɗayan nan ba, wa'ancan wa'anda suka fi rinjaye alamar gaskiya tana gare su kenan. Saboda haka magana ta gaskiya, mu muna kan fahimtar za mu je mu ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya fi komai, ya fi komai. Ita kanta Madinar, shi kansa masallacin, da daraja Annabi da annabin ya suka samu ɗaukaka. Wallahi da Annabi bai je wajen ba, wallahi masallacin nan ba, masallacin Madina ba zai samu ɗaukakar da ya samu ba. Ita kanta garin Madina ba za ta samu ɗaukakar da ta samu ba. Dukkaninsu da bazar Annabi suke rawa, dukkaninsu suna takama ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Allah mu ma ya ba mu iko, ya azurta mu da mu ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.